Eh, nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Ranar Nadama kashi na 15. Ya karasa maganar a fusace tare da hayewa sama. Kafafanta kasa ɗaukar ta suka yi. Ba shiri ta yi zaman daɓaro a kan kujerar. Yau ne ce zai kalli tsabar idanuwana ya gaya wa magana? Babu tsoro bare shakka. Anya kuwa asirin jikinsu bai fara karewa ba? Mu dai Hajiya ki taimaki rayuwarmu, ki raba mu da wannan aljanar. Tun kina kawo 'yan aiki mutane, wallahi Hajiya wannan aljana ce kuka ɗauko. Huzaifa ya faɗa yana sake kallon ƙofa saboda har yanzu a tsorace yake. Talatin kurfa mana baki, ashe har yanzu ba ku fasa wannan halin ba? Yau da ban iso gidan nan da wuri ba, Allah ne masanin abin da zai faru. Wallahi ni dai ko hanya ba zan sake haɗawa da ita ba. Hajiya mun ga bala'i, yarinyar nan rikida ta yi fa. Hanif ya faɗa yana goge wani gumi da ke tsatsafo masa duk da sanyin esin da ke falon. Ku ɓace mini da gani, Hajiya Babba ta faɗa a tsawace. Kamar jira suke kowa ya dare ya rage a falon saura ita ɗaya. Kanta ta dafe da take ji tamkar zai tarwatse mata tsabar ciwon da yake mata. Anya ba mu fara saƙa da mugun zare ba, kai, ko dai sun fara dawowa cikin hayyacinsu. Ina ba zai yiwu ba. Miƙewa ta yi tare da shigewa ɗakin Alhaji. Kwance yake saman gado, idanunsa sun kalli sama. Alhaji ya ji ta kira sunansa. Bai amsa ba bare ta saka ran zai juyo. Alhaji, na san fushi kake da mu. Tabbas na san yaran nan ba su kyauta mana ba. Amma haƙuri za ka yi mu ci gaba da yi musu addu'a. Alhaji, hannunka ba zai lalace ka yanke kayar ba. Ka yi haƙuri, na san ba su kyauta ba. Cike da kisa ta sako da Alhaji daga fushin da yake. Nan take sanar da shi halin da ake ciki game da abin da ya faru da Farida. Tashin hankalin da ya shiga shi ya saka ta ta ji daɗi. Ko ba komai asirin bai karye duka ba. Abinci ta zuba masa tare da ƙara saka masa magani a ciki. Bayan sun gama kai tsaye asibiti suka nufa. Ba ƙaramar kiɗima ya ba ganin Farida kwance a gado babu magana. Idanunta kaɗai take bi da mutum idan ya gifta ta. Likita ya samu a ofis ɗinsa, farin gilas ɗin da ke idanunsa ya cire. Duk wani bincike da ya kamata mu yi mata mun yi, ba mu ga wani ƙwaƙƙwaran abu guda ɗaya da yake damunta ba. Ga dukkan alamu ciwon ta baya da nasaba da asibiti. Shawarar da zan baku, ku yi mata na Hausa kamar zai fi. Amma likita, baka ganin mu fitar da ita waje zai fi? Alhaji, abin da muka yi mata a nan, in ma kun je wajen shi za a yi mata. Abin da zai fi, ku gwada na Hausa. Ba a san inda ake dacewa ba. To, likita mun gode. Za mu iya koma gida yanzu? A'a, akwai ruwan da muka saka mata sai ya ƙare tukun. In ta kama in ma kwana za ku yi ba damuwa. Haka Alhaji Bashir ya baro ofis ɗin zuciyarsa cunkushe da ruɗani. Hajiya Babba kuwa ta kwashe abin da ya faru ta sanar da mahaifiyar Farida. Dafe ƙirji ta yi cike da tashin hankali. Anya ba za mu fatattaki yarinyar nan daga gidan nan ba? Ai in muka kore ta ba mu san me zai faru ba. Tunda Alhaji ya nuna kamar ya santa. Barin ta zami mu haɗa musu wani tuggu wanda zai saka ya aura wa Safwan ita. Kin ga in ma ɗiyarsa ce, wannan baƙin cikin haɗin auren kaɗai ya isa ya zama ajalinsa. Zancen ki dutse, yanzu ya za mu yi da zuwa wurin bokan? Kin dai gani inda na ƙare aiko. Ciwon Farida ya zama dole mu koma wurinsa. Kada ki damu, gobe sai in je. Domin na ga alama in muka yi wasa wankin hula zai kai mu dare. Shigowa Alhaji dai ta saka su suka yi shiru. Ba su baro asibiti ba sai da suka ajiye duk wani abu da za a iya buƙata, tunda kwana ya zama dole har Farida ta gama shan ruwa. Safwan kuwa tun fitan Alhaji har dare ya yi yana bakin ƙofar Bintu yana jiran ta fito, amma shiru. Fitowa ta yi tana hamma alamun gajiya. Da sauri ya nufo kamar yana jira. Babu wata matsala ko ba su yi miki komai ba? Ya jera mata tambayoyi. Da mamaki take kallonsa. Suwaye? Su Huzaifa mana. Bintu yana cikin damuwa, ki faɗa mini gaskiya. Ban fa gane inda ka dosa ba. Me haɗina da su Huzaifa? Ni da duk yau ina ɗaki ina hutawa. Kin ga Bintu, kada ki ɓoye mini komai. Ihunki da muka jiyo shi yasa muka kai miki agaji. Ihu kuma, ka yarda da ni mana.
Duk yau ina ɗaki, babu inda na je. Ganin ta kafe akan babu inda ta je, tsabar mamaki da tashin hankali ne kwance a fuskarsa. In ba ita ba ce su Huzaifa suka kulle wa ƙofa, to wace ce? Ya tambayi kansa ba tare da sanin amsa ba. Wandin da ya ji ana yi masa ne ya tabbatar mai da su Hajiya ne suka dawo. Bayan sun shigo, idanunta ta sauke hakan Bintu da ke zaune abincin Safwan. Murmushin mugunta ta yi. Ba za ku yi wuyar haɗa tarko ba. Ku jira ni, ina nan zuwa kanku. Daren ranar Safwan bai yi barci ba. Da ya juya zai tuna da abubuwan da Bintu ke faɗa masa. Anya ko mutum ce? Kai, ina ɗayan biyu dai. To ko ƙuruciya ce ke damunta? Da wannan tunanin ya samu barci ya kwashe shi. Ba shi ya sallah ba sai da rana ta fito. Lokacin da ya fito, Bintu har ta shiga ciki ta hau aiki. Hajiya Babba Alhaji kawai take jira ya fita ta ɗauki direba su tafi. Sai aka yi rashin sa'a yau bai fita da wuri ba. Da dai ta samu ya fita, ita ma direba ta ɗauka suka tafi. Tafiya mai tsayi suka yi tamkar za su bar garin Abuja. Cikin wani ƙauye suka kutsa kai. Ba su tsaya ko ina ba sai ƙarshen ƙauyen cikin jeji. Kamar yadda suka saba, inda ta zo a nan yake sauke ta, ta ƙarasa ƙafa, shi kuma ya jira har ta dawo. Ba ƙaramin aiki ba ne kafin ta haye tsaunin da zai sada ta da wurin boka. Sai dai yau tun daga kallon fuskarsa ta fahimci akwai matsala. Gefe ta zauna tare da nutsuwa ba tare da ta ce uffam ba, saboda ta ga aiki yake. Kuma ka'idarsa ce inda yana aiki ba a yi masa magana har sai ya gama. Jajayen idanunsa ya ɗago tare da kafe ta da su. Akwai matsala, idan na ce matsala ina nufin gagarumar matsala. Jin abin da boka ya faɗa ne ya saka cikin Hajiya ya fara hautsinawa. Mai gani har hanji, ba sa'a jin kalmar matsala na fita a bakinka. A dai sake duba lamarina. Shi yasa nake so ki buɗe kunnenki da kyau ki saurare ni. Ba don shirin da ke jikin yaranku ba, jiya ina mai tabbatar miki sai dai wasu ba su ba. Kuna shirin fara faɗa a cikin duhu. Gobara ce daga kogi ke tunkarar. Jiki na kyarma ta dafe ƙirji, kalaman boka ƙara rikita mata nutsuwa suka yi. Ta rasa gane me yake so ya faɗa mata. Ban san wace ce ita ba, saboda hatta binciken da na yi ba na ganin komai sai duhu. Ɗayan biyu, ko dai matsafiya ce ko kuma aljana. Bata bari ya kai aya ba ta karɓe zancen. A taimaki rayuwarmu, kai ne kaɗai madogararmu. Ba don halinmu ba boka, in ka ce haka, ina za mu saka rayuwarmu? Yanzu haka Farida na can tsakanin rayuwa da mutuwa. Shiru ya yi tare da janyo ƙwarya da ke cike da farin ruwa. Hannu ya saka yana juyawa, lokaci ɗaya ruwan ya fara wani irin gudu yana zagaye ƙwarya. Kafin ya ankara ƙwaryar ta tarwatse, ruwan da ke ciki ya malale tare da shigewa cikin ƙasa. A fusace ya kalli Hajiya Babba, wannan wani irin bala'i ne kika janyo mana? Ƙwaryar da na gada a wurin kaka da kakanni, a sanadinku na rasa ta. A gigice ta buɗe baki da nufin magana, sai dai tsawar da ya daka mata ce ta saka hatta bishiyoyin da ke wurin sai da suka girgiza. Ba shiri ta saka hannunta biyu tare da toshe kunnenta domin ta san yau sai dai wata ba ita ba. Ina faɗa miki abu, kina mini gardama. Anya kin san irin masifar da yake tunkaro ki kuwa? Kada in kuma ganin ki ko abokiyar zaman ki sai nan da mako ɗaya. Ki ɓace mini da gani tun kafin in saka aljanu su zuƙe miki jini in huce haushina a kanki. Jin abin da bokan ya faɗa da gudu ta baro wurin, sai dai tsabar firgicewa da ta yi cikin rashin sa'a wurin saukowa daga tudun tamkar wadda aka wurgo, haka ta dinga mulmulowa ƙasa. A gigice ta miƙe gudu-gudu sauri-sauri haka ta ƙarasa wurin motar. Direba kuwa ba yau ce ranar farko da ya fara kawo ta wurin ba, amma yau ce ranar farko da ya ganta cikin tashin hankali. Ga jikinta duk alamun ƙasa. Subhanallah, Hajiya, wani abu ya faru ne ko babu lafiya ne? Ban sani ba. Ka shaƙe ni ka ji, za ka buɗe mini ƙofa ko sai ka yi ta bakin aikinka? Da sauri ya buɗe ƙofa domin bai shirya rasa aikinsa ba. Shikenan, kariyarmu ta ƙare. Anya ko yarinyar nan ba aljana ba ce? Daga zuwanta komai ya lalace. Ba shakka Hajiya za ta ji mummunan labari. Sai dai jikina na bani gaskiya Alhaji ya fara dawowa cikin hayyacinsa. In kuwa haka ne, muna cikin matsanancin tashin hankali. Don tunanin suka ƙarasa gida, tun daga bakin ƙofa ta fara sallama.
Sai da ganin da Hajiya Karama ta yi mata jikinta ƙara yin sanyi. A firgice take tambayar ta, lafiya kuwa? Ba ni lokaci in shiga in watsa ruwa, amma ki sani muna cikin matsanancin tashin hankali. Maganar Alhaji na gab da tabbata ko kuma in ce miki faruwa. Ya mun shiga uku. Bokan ne ya mutu ko kuma wani abu ne ya faru? Idan boka ne ya mutu ai da sauƙi, sai mu bazama neman wani. Don Allah ya ki fitar da ni a duhu mana. Maimakon in samu kwanciyar hankali, maganganun ki ƙara tayar min da hankali suka yi. Ke dai ki jira ni in watsa ruwa kawai. Ta ƙarasa maganar tare da faɗawa ɗakinta. Me ke shirin faruwa da mu haka? Farida ta rasa lafiya, ga su Huzaifa sun kusa rasa tasu, Alhaji na so ya dawo cikin nutsuwarsa. Anya kuwa ba mai wani kuskuren ba? Hajiya Karama ta jefawa kanta tambayar da babu mai bata amsa. Kusa da Farida da ke ta faman binta da ta zauna, ita dai Farida duk ta ji abin da suke faɗa, damar yin magana ce Allah bai bata ba. Girgiza kai take domin ita yanzu ta san wace ce Bintu. Babu baki bare ta ba su labarin abin da ya faru da ita. Amma ga dukkan alamu su ma sun kusa ji a jikinsu. Bayan Hajiya Babba ta gama wanka, sai da ta zauna ta ɗan sarara kafin ta fito. Kamar ranta take tana fitowa ta tarbe ta. Ya me ya faru? Sanar da ni ko hankali na zai kwanta. Wallahi kin tayar min da hankali. Bata ɓoye mata komai ba, ta kwashe komai ta sanar mata. Tamkar wadda aka tsungula haka Hajiya Karama ta miƙe. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Cewa zaki watan tonon asirin mu ya kama. Wannan yarinya ta zame mana kadangaren bakin tulu. Kashe ta a kashe tulu, a barta ta ɓata ruwa. Yanzu shikenan muna ji muna gani za mu zuba ido har asirin mu ya tonu. Wane ita? Ai ko za mu yawo tsirara. Sai mun ga bayan duk wani abu da zai tuna wa Alhaji rayuwarsa ta baya da muka mantar da shi. Hajiya Babba ta karasa maganar cike da cin alwashi. To yaya zami yanzu fa kika gama cewa boka ya yi fushi da mu har sai nan da mako ɗaya zai ƙara ganin mu. Ki duba tarin matsalolin da muke ciki. Yanzu haka za mu zauna da Farida a cikin gidan nan ciwo ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Zama fa bai gamu ba. In dama ta ƙi sai a koma hagu. Maganar ki haka take, ba za mu tsaya jiran boka ba, za mu nemi wani kafin shi wancan mako ɗayan ya shiga. Da wannan maganar suka tsaye da shawara, saboda sun san bokaye da yawa a rayuwarsu. Abin da ya tsaye da su wurin wancan bokan shine yadda ya iya aiki. Amma yanzu tun da ya samu matsala ba za su tsaya jiransa ba. Shigowar Alhaji da ta saka sun shiru gudun kada su fallasa kansu da kansu. Babban abin da ya ƙara ba su mamaki, ko in ce ya tayar musu da hankali, bai wuce yadda Alhaji duk da ya gansu a gurin ba, Farida kaɗai ya yi maya jiki ya haye sama ba tare da ya tanka ɗaya daga cikinsu ba. Kallon kallo suka fara. Yaya, kin ga abin da nake gani kuwa yau a gidan nan? Na gani, abin da kuma ya same mu kenan. Anya kuwa zama ya gan mu a ce yau Alhajin da muke gasawa muke juyawa sirranmu ya wuce mu a wurin nan, ko kansa bai ɗago ba, bare mu saka ran zai tanka mana. Ya mu yi gaggawar nemo bokan nan tun kafin wankin hula ya kai mu dare. Ta ƙarasa maganar tare da rabka uban tagumi. Bintu kuwa abin da take ji a jikinta ne ya saka ta kwata-kwata ta ƙi zama inda Safwan yake. Shi kuma hakan ba ƙaramin damuwa ya shiga ba. Kwance take saman katifarta ta kalli silin ɗin ɗakin. Saurin rufe fuskarta ta yi da tafukan hannayenta. Domin duk sa'ar da wannan fuskar ta bayyana gare ta ba makawa sai an rasa wani. Ƙoƙarin miƙewa take yi sai dai gabaki ɗaya jikinta ya saki. Koma ta ta kwanta lakwas kafin ka ce me bacci ya awon gaba da ita. Safwan kuwa wata zuciyar ta fara raɗa masa ya shiga ya ga ko lafiyar Bintu kuwa. Wata zuciyar ta yi saurin gargaɗinsa akan kulle ya sake ya shiga. Kasancewar Hajiya Karama ce da aiki ranar, sauran maganin da ke hannun Hajiya Babba ta amsa ta zuba ma Alhaji a lemu ta kai masa. Yana gama sha bacci awon gaba da shi. Da mu kake zancen? A inda za ka nemi ka tona mana asiri, ba shakka kai ma za ka koma a cikin halin da kake ƙoƙarin barowa. Kin manta maganin ku ya ƙare daga yau? Wata zuciyar ta yi saurin tunatar da Hajiya Karama. In kuwa haka ne, gobe ya kamata mu je wurin boka. Ta ƙarasa maganar tare da nufar ɗakin Hajiya Babba. Bintu kuwa ba ita ta farka ba sai bayan sallar magriba. Ganin ta fito ya saka Safwan tambayar ta ko jikin ne. Shirutai Saboda ita ta san irin halin da take ciki. Ina ma ina da wanda zan sanar ma halin da nake ciki. Ina ma zan samu wanda zan faɗa ma abin da ke damuna. Ko na samu sauƙi a zuciyata. Anya kuwa da gaske ni ba annoba ba ce? Safwan ganin shirin da ta yi da sauri ya taɓo ta. Ko dai baki da lafiya a sanarwa da su Hajiya direba ya kai ki asibiti. A'a, lafiya ta ƙalau, kaina ne ke ɗan ciwo kuma shi ma ya daina. Ta karasa maganar ba tare da ta jira amsar da zai bata ba, ta shige ɗaki. Da ido ya bi ta saboda ya rasa gane me ke damunta. Yau sai faman gudunsa take yi. Hanif da Huzaifa ne ke tsala gudu akan titi. Hanif da ke kujerar mai zaman banza dariya ce ta ƙwace masa. Kai, jiya fa mun ga bala'i ganin idonmu. Ka dai bari, ni fa na fi tunanin yarinyar nan aljana ce. In ba haka ba, mu da muka shirya tsaf domin yin mugunta, sai ga mu reshe yana ƙoƙarin juyawa da mujiya, cewar Hanif. Ni babban abin da ya bani dariya yadda muka ji azaba muka hau bawa mitsitsiyar yarinyar nan haƙuri. Kai, gidan wuya ba daɗi. To ai kai dama idan ka ji ba a bada haƙuri ba, azaba ce ba a ji ba. Ni fa na daina irin wannan halin saboda na ɗauki darasi. Kai Hanif, ka daina? Amma ni Huzaifa sai na ga abin da ya ture wa buzu naɗi. Mai ko zai ture wa buzu naɗi in ban da wahala? Ka je ka yi, sai ranar da ka ɗauki aljana za ka gane Allah ɗaya ne. Hanif ya faɗi maganar har ƙasan zuciyarsa da gaske yake. Ai kai dama matsoraci ne, ni ban ga abin da zai hana ni sharholiyata ba. Ubana fa ne Alhaji Bashir Naira, haba, ta ya ma za a ce ba zan huta ba? Jin abin da Huzaifa ke faɗa, Hanif dariya yayi domin shi har ga Allah ya tsorata kuma ya daina. Hanif, kaga abin da nake gani a can gaba kuwa? Huzaifa ya karasa maganar tare da rage gudun mota. Na gani, amma kada ka tsaya saboda jikina yana bani ba mutum bace. Mai zai kawo mace a cikin dare a kuma wannan hanyar? Kai fa matsoraci ne. Daga abu ya faru da mu duk ka bi ka rikice, komai magani kake ba mutum ba ne aljanu ne? Sai na tsaya, sai da in fita za ka yi kai. Ya karasa maganar tare da tsayar da motar kusa da budurwar. Babe, sannu ko? Wani kike jira ko mu rage miki hanya? Huzaifa ya faɗa tare da sauke gilas ɗin motar. Kamar ba za ta yi magana ba sai kuma ta kalle shi. Ko nake jira dama, ta faɗa cikin yauƙi. Wasu yawo Hanif ya haɗiye ƙut jin abin da yarinyar ta faɗa. Huzaifa mu je, kada ka ce za ka sake saka mu cikin masifa. Shin baka ji me ta faɗa ba? Babu inda za mu je sai mun ɗauke ta. Ya ƙarasa maganar tare da buɗe mata gidan baya. Da sauri Hanif ya fita ya koma gidan baya yana faɗa. Wallahi ba zan zauna a gaba ba, sai dai ita ta zauna a kusa da kai, domin kowa ya ɗebo da zafi bakinsa. Ya ƙarasa maganar yana shigewa gidan baya. Ita kuwa kamar jira take ta shige gaba ta kane kane. Tunda suka ɗauke ta gaban Hanif ke faɗuwa, jikinsa ya gama bashi wannan fa ba mutum bace. Kai tsaye katafaren gidan da suka siya Huzaifa ya faki. Da sauri Hanif ya fito ya yi ɓangarensa. Yana shiga ɗakin gado ya faɗa ya kulle ƙofa yana tunanin yadda Huzaifa za su ƙare da aljanar. Jikinsa ya bashi akwai gagarumar matsala. To mai sauraro, saboda yanayi na lokacin nan za mu dakata. Ku tara da mu a shiri na gaba domin jin ci gaban wannan littafi. Salamu alaikum.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.